بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر الأهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Bayan hujumi na am da ya faru tsakanin rundunar Imam Hussein alaihi salam, mataimaka Imam Hussein alaihi salam da kuma rundunar Umar bin Sa'ad. Mun ji inda ma'araka ta kasance, wanda ƙarshe fiye da rabi na sahabban Imam Hussein suka yi shahada, wanda shi ma ɗaya ɓangaren an kashe musu mutane masu yawan gaske. Bayan wannan hujumi na am ɗin, sai aka zo aka fara mubaraza, wanda mun ji yadda mutum biyu suka fito daga ɓangaren Umar bin Sa'ad suka nemi mubaraza, inda Abdullahi bin Umair ya fito duka biyun ya kashe su. Ya zama a wannan mubarazar ɓangaren Imam Hussein su suka yi nasara. Bayan nan sai wani ya ƙara fitowa daga ɓangaren maƙiya, ana ce mishi Yazid. Ya fito shi ma yana ihu, yana kirari ma kanshi, yana ɗaga murya yana cewa ina Burair, ina Burair bin Khudair al-Hamdani. Shi ya fito da kanshi ya zaɓa ma kanshi wanda yake so ya mubaraza da shi, yana ta kiran Burair. Nan take Burair ya amsa mishi da dukkan siƙa da imani. Burair ya amsa mishi. A lokacin nan ya kallaci Burair ya ce mishi, ya Burair, kaifa tara sun Allahi bik? Ya ce mishi, kaga inda Allah ya da kai ko? Kaga yadda Allah ya da kai ko Burair? Sai Burair ya ba shi amsa, ya ce mishi, wallahi laqad sana'a bi khairan. Ya ce wallahi Ubangiji ya san'anta alkhairi gare ni. Halin da Allah ta'ala ya sanya ni a ciki shine mafi alkhairi gare ni. Sannan kai kuma halin da kake ciki shine mafi sharri gare ka. Wani mutumin ya ƙara ba wa Burair amsa, ya ce mishi, kazabt. Ya ce da Burair, ƙarya kake yi. Ya ce duk da cewa kafin wannan rana ban taɓa ji ka yi ƙarya ba. Abin mamaki, maƙiyinka shi yake shaida, yake maka shaida mai kyau cewa bai taɓa jin ka yi ƙarya ba. Ya ce ni na shaida cewa kafin yau ban taɓa ji ka yi ƙarya ba.
Ya ce mishi amma yau kana cikin ɓatattu ya Burair. Sai Burair ya ce mishi to tun da ka ce haka ne, ko za mu yi mubahala ni da kai? Kafin mu fara yaƙi, ka mu fara mubaraza, mu yi mubahala ni da kai, mu sanya la'ana akan wanda yake makarici tsakanin ni da kai, mu roƙi Allah ya ba wa mai gaskiya sa'a tsakanin ni da kai kafin mu fara mubaraza, ya ba mai gaskiya sa'an kashe maƙaryaci tsakanin ni da kai. Mutumin ya yadda, suka yi mubahala akan cewa Allah sa a kashe wanda yake shine maƙaryaci. Sannan suka fara fito na fito su biyu tsakaninsu. Bayan sun yi mubahala a gaban mutane, kowa ya ji, wannan ɓangaren sun ji, wancan ɓangaren ma sun ji. Saboda haka kowa yana jira, duk wannan aka ga an kashe shi, ma'ana shine maƙaryaci. Suka fara fito na fito tsakanin Burair da wannan mutum da ake ce mishi Yazid. Yazid ya samu nasarar saran Burair a farko, amma wannan saran bai jikkata Burair zuwa hadin da zai kasa ci gaba da yaƙi ba. Suka ci gaba da yaƙi da tsanani. Da Burair ya samu dama, sara ɗaya ya mishi ya raba mishi kanshi. Nan take mutumin nan ya faɗi cikin jini da takobi a kanshi ta raba kanshi biyu. Bayan ɗan lokaci kaɗan ya mutu, kowa yana gani. Burair ya cire takobin shi ya ƙara fuskantar rundunar Ibn Sa'ad da zuciyar shi cike da imani da yaƙini akan cewa abin da yake yi yana kan gaskiya. Sannan dukkan waɗanda suke cikin wancan ɓangaren sun ga abin da ya faru kuma sun ji abin da ya faru, kuma sun san wane ne Burair. Burair ya fuskanci suna cewa to akwai wanda zai ƙara fitowa. Ya ku masu kashe muminai, Burair ya ambace su da wannan suna, ya ku masu kashe muminai, akwai wanda zai ƙara fitowa daga cikin ku ya mubaraza? Ya ku masu kashe 'ya'yan annabi, akwai wanda zai ƙara fitowa? Nan take wani fito ana ce mishi Radi bin Munqiz, ya fito da niyyar ya mubaraza tare da Burair. Ya fito a guje a zabura akan dokin shi ɗauke da makamin shi, ba jira suka fara mubaraza da shi da Burair. Nan ma ba ɗauki lokaci ba Burair ya yi mishi saran da sai da ya faɗi. Bayan ya faɗo, Burair ya tafi ya je zai ƙarasa kashe shi, sai wani ya fito a guje daga cikin rundunar Ibn Sa'ad ta bayan Burair. Burair bai sani ba. Ya zo da mashi a hannun shi ya soka wa Burair ta baya. Amma hakan bai hana Burair ya ƙarasa kashe wannan Maƙiyin Allah ba da yake a ƙasa. Sannan ya taso da wannan mashin ya kai wancan sara, shi ma ya sare hancin shi. Amma tun da ya riga ya sa ya soka masa mashi, jini yana zuba, ba shi da ƙarfin da zai dole sai dai sai ya dogara takobin shi yake iya tsayawa. Sai wannan mutumin ya ƙara zuwa ya ƙara saran Burair. Ƙarshe dai wannan mutumin shine ya kashe Burair. Burair ya shahada. Ya zama ya kashe mutum biyu a wancan ɓangaren, ya sari na uku, sannan shi kuma ya shahada. Kamar nan muka ɗa, Burair ya kasance mutane ne masu cikin mutane masu nagarta waɗanda ake girmama su a cikin garin Kufa. Saboda haka wannan mutum da ya kashe shi daga baya ya fuskanci inkari daga gurin mutanen Kufa. Hatta waɗanda suka zo gurin yaƙi suna ganin cewa dan me za ka kashe Burair? Mutumin kirki irin Burair za ka je ka kashe shi? Hatta matar shi bayan ya dawo gida ta ji labarin shi ya kashe Burair, ta ce to ba ita ba shi. Ta ce kai ne za ka je ka sheƙar da jinin Burair? Ta ce ba ita ba shi. Ta ce har abada tsakanina da kai. Haka dangi suka ce ba mu ba kai. Ta ce mishi yanzu kai ɗan Fatimatu Zahra ka je ka taimaka wajen kashe shi, yanzu kai ne ka je ka sheƙar da jinin Burair shugaban makaranta Alƙur'ani? Ta ce wallahi daga yau ba ni ba kai, kuma ta rabu da shi. Haka dangin shi duk suka tsane shi saboda me? Saboda suna ganin ya kashe mutumin kirkin da bai kamata a kashe shi ba. Sahabban Imam sun haka suka kasance, kowa ya nemi su yarda cewa waɗannan mutanen kirki ne. Haka mutumin nan ya ƙarasa rayuwar shi gaba kiɗinta cikin nadama da rashin jin daɗi. Iyalin shi sun guje shi, dangin shi sun guje shi, saboda me? Saboda ya kashe mutumin kirki. Bayan nan mubaraza ta ci gaba daga kowane ɓangare, mutane sun ci gaba da fitowa suna haɗuwa ana mubaraza. Bayan Burair daga ɓangaren Imam Hussein ne ƙara fitowa shine Amru. Amru bin Qarzat al-Ansari. Sai asalin shi mutumin Madina ne, amma ya dawo Kufa da zama. Saboda haka shi ma ya fito da niyyar mubaraza. Aka samu wani shi ma daga ɗaya ɓangaren ya fito. Nan ma shi ma suka fara mubaraza. Ya kashe wancan na ɗaya ɓangaren. Wani ya fito ya ƙara kashe shi. Sannan daga baya wasu suka fito suka yi mishi taron dangi. Suka kashe shi. To shi wannan bawan Allah wani muka ce asalin shi mutumin Madina ne, ya dawo Kufa da zama, wanda ake ce mishi Amru. Akwai ɗan uwan shi a wannan gurin Wani shi kuma ɗan uwan nashi yana cikin rundunar Umar bin Sa'ad. Shi wannan ya zo don kare ɗan ƴar Annabi Muhammadu, don kare Imam Hussein, don ba Ahlul Bait kariya. Shi kuma wancan ya fito a cikin rundunar maƙiya. Saboda haka lokacin da shi wancan da cikin rundunar maƙiya ya ga ɗan uwan shi an kashe shi, ya yi shahada, ya fusata ya fito yana kira sunan Imam Hussein, yana ya Hussein, yana siffanta Imam Hussein da siffofi marasa kyau. Yake ce Imam Hussein, ka ɓatar da ɗan uwana, ka jawo an kashe mun ɗan uwa. Sai Imam Hussein ya ba shi amsa, yake ce mishi ɗan uwanka Allah ta'ala ya shiryar da shi tafarki madaidaici, kuma ya yi shahada yana kare gaskiya, yana kare addinin Allah. Amma kai ne yanzu wanda kake kan tafarki na ɓata, kuma ka fito don kare ɓata. Bayan wannan mutumin ya yi shahada, wancan jeshin na Banu Umayya wanda yake ƙarƙashin jagorancin Umar bin Sa'ad, sai suka ga cewa gaskiya fa bai kamata a ci gaba da mubaraza ba. Saboda duk lokacin da aka zo za a yi mubaraza, su suke asarar mutane da yawa. Ko dai mutum ɗaya fito da gurin Imam Hussein ya kashe mutane ya koma, ko kuma kafin a kashe shi ya zama ya kashe mutane adadi masu yawa. Sai suka ce to suna fa yin asara da yawa gaskiya, saboda haka suna ganin bai kamata a cigaba da yin wannan mubarazar ba. Nan take bayan ganin asara da suke yi, sai hayaniya ta kaure a cikin rundunar Umar bin Sa'ad. Abin ya dame su. Akwai wani ɗaya daga cikin kwamandoji wanda Umar bin Sa'ad ya sa shi jagorancin wata daga cikin rundunonin da yake jagoranta, ana ce mishi Amr bin al-Hajjaj. Shi ma wannan Amrin ya yi tsawa yake cewa mutanen shi, wai ku kun san da suwa kuke yaƙi kuwa? Ya ce kan wanda ya ƙara fita da niyyar mubaraza. Waɗannan mutanen da kuke mubaraza da su kun san ko su suwaye? Ya ce musu kan wanda ya ƙara fita. Ya ce duk wanda ya ƙara fita a cikin ku da niyyar mubaraza za a kashe shi ne, kar ku ƙara fita. Ya ce in aka ci gaba da wannan mubaraza ɗaya bayan ɗaya, to waɗannan mutanen za su iya ƙarar da mu, ku bar ganin yawan da muke da shi. Yake ce musu waɗannan mutanen fa da kuke yaƙi da su, mutane da sun riga sun sadaukar da rayuwarsu, mutuwa ba komai bace a gurinsu, sun yadda da abin da suke kariya. Saboda haka in dai da mubaraza ne ba za ku iya da su ba. Sai ce ku tsaya a dunkule. Ya ce in kuka dunkule dukanku, ko duwatsu kuka ɗauka kuka jefe su da shi, za ku iya halaka su duka in a tare ne. Amma in dai da mubaraza ne ba za ku iya da waɗannan mutanen ba. In ji wa? In ji Amr bin al-Hajjaj.
Wanda komanda ne daga cikin komandoji na wancan ɓangaren. Saboda haka da kanshi yake siffanta mutanen Imam Hussein cewa sun yadda da abin da suke karewa, sannan mutuwa ba komai bace a gurinsu, sannan mutane ne masu shaja'a waɗanda ba za a iya da su ba indai da mubaraza ne. Wannan magana ta Amr bin al-Hajjaj sai ta yi Umar tasiri, Umar bin Sa'ad shi ma ya goyi bayan shi, yake cewa eh lallai haka ne, cewa in dai za mu mubaraza da waɗannan mutanen to akwai wasu rusa rundunar mu, saboda in dai mutanen mu suna ganin cewa an kashe biyu, an kashe uku, an kashe kaza, to za su samu rauni. Saboda haka Umar bin Sa'ad ya goyi bayan shawarar Amr bin al-Hajjaj, ya yi umarni akan cewa a ƙara yin hujumi am akan mutanen Imam Hussein. Tunda hujumin farko an kashe 41, ya rage saura 31, yanzu an kashe biyu, ya zama saura 29. Saboda kai na ganin aka ƙara yin hujumi, tunda a hujumin farko an kashe 40, to yanzu za a iya kashe 30 ɗin duka kowa ya huta. Umar bin Sa'ad ya ba da umarnin cewa yanzu a yi hujumi am a kansu saboda a gama da su. Nan take bayan wannan umarnin da Umar bin Sa'ad ya bayar, shi wannan Amr bin al-Hajjaj ya jagoranci wannan hujumi am ɗin gaba ɗaya, suka kai hari ma mutanen Imam Hussein alaihi salam. Nan aka ƙara haɗuwa, aka ƙara gwabzawa irin ta farko, aka yi yaƙi mai tsanani. Nan ma aka kashe mutane masu yawan gaske a cikin rundunar Umar bin Sa'ad. Wannan hakan ya tilasta musu dakatawa da wannan hujumi am ɗin. Su ma kuma rundunar Imam Hussein an kashe wasu daga cikinsu. A cikin wannan hujumi na am ɗin ne aka ce Muslim bin Ausaja a wani lokacin ya yi shahada, a daga cikin waɗanda aka kashe a cikin wannan hujumi am na biyu da aka yi, bayan waɗancan mutanen sun guji a ci gaba da yin mubaraza. Bayan tsananin yaƙi ya tilasta waɗancan sun janye, suna ganin cewa shi ma hujumi am ɗin zai haifar musu da asara mai yawa, suka janye. Bayan sun janye, daga cikin waɗanda aka sare suka faɗi ya zama akwai Muslim bin Ausaja. Nan take Imam Hussein da sauri ya mazo zo wurin Muslim kafin Muslim ran shi ya fita. Lokacin da ya zo wurin Muslim, ya ɗaga Muslim ya ɗora shi akan cinye shi, ya ce rahimakallahu ya Muslim. Sai Imam Hussein ya karanta wannan ayar da yake cewa fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Insha Allah a zama na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.